Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
A kafta, na ce a kafta!
Salamu alaikum mai sauraro, kana sauraron littafin Mutum da Aljan kashi na 7 daga bakin Bashir Abdulaziz Bulangu. Idan mai sauraro bai manta ba, a kashi na baya mun tsaya inda Sarki Alkasim da waɗannan tagwaye guda biyu, Namrita da kuma Zaihas, suka katame da azababben yaƙi mai tsananin ban tsoro da al'ajabi. Duk wannan abu da ke faruwa, Yarima Kamsus na zaune inda yake, ko motsawa bai yi ba. Kawai ya zuba wa jaruman uku idanu yana kallon masifaffen yaƙin da suke yi na ban al'ajabi da ban tsoro. Sai da aka shafe kusan rabin sa'a ana yin wannan bakin artabu ba tare da tagwayen biyu sun samu nasarar ko da kwarzanar jikin Sarki Alkasim ba. Kuma tun da aka fara gumurzun, Sarki Alkasim bai mayar da martani ba, kawai kare kansa yake yi, fuskarsa cike da murmushi tamkar wasa yake yi ba yaƙi ba. A so yake kawai ya fahimci iyakar jarumtakar waɗannan tagwaye. Ko da ya ga tagwayen biyu sun kasa yi masa komai, sai ya daka tsalle sama ya luluka sama yana katantanwa tamkar an murza ɗan mazari. Shi kansa Yarima Kamsus bai taɓa ganin irin wannan jarumta ba, don haka bai san sa'ad da ya ɗaga kansa sama ba yana kallon ikon Allah. Su ma tagwayen biyu haka suka ɗaga kawunan sama suna mamaki. Ko da suka ga Sarki Alkasim ya ci gaba da lulukawa sama yana neman kulewa a cikin gajimare, sai suka dubi junansu. Nan take suka yi amfani da ƙarfin sihirinsu na tsafi, su ma suka tayi sama kamar tsuntsaye suka bi bayan Sarki Alkasim da nufin su cin masa. Kwatsam ba zato ba tsammani sai ga Sarki Alkasim, sai ganin Sarki Alkasim suka yi dab da su tamkar zuƙo shi aka yi. Kafin ɗayan su ya wani yunƙuri, tuni Sarki Alkasim ya gabza musu wawan naushi akan ƙirjinsu. Saboda ƙarfin naushin sai da suka rikito ƙasa suna aman jini. Duk su biyun suka faɗo ƙasa tim suka baje a cikin wani irin mugun hali mai kama da suma sun jirkitar da wadda ya jirkitar da hankalinsu. Kawai sai Sarki Alkasim ya nufo su daga sama yana mai saito cikin kowannensu da tsinin makami zai soke su. Ko da Yarima Kamsus ya kyallara idanu ya arba da fuskar macen tagwayen, a wannan lokaci ya ga irin tsananin kyawun da Allah ya bata wanda bai taba ganin irinsa ba, kuma ya ga cewa tabbas sarki kashe ta zai yi kuma ya kashe dan uwanta. Sai ya zabura cikin bakin zafin nama ya janye su daga inda suke kwance tamkar shaho ya suri yan tsaki ya yi jifa da su zuwa cikin wata ƙorama da ke can gefe ɗaya. Ai kuwa sai Sarki Alkasim ya soki ƙasa da makaman nasa maimakon ya samu nasarar soke cikin nasu. Ko da Namrita da Zaihas suka fada cikin wannan fadamar ruwa ya ja su, sai nan da nan suka farfado daga suman da suka yi. Suna buɗe idanuwansu sai suka hango Sarki Alkasim ya nufo su da gudu a sama tamkar ya kasance kibiyar da aka harbo daga cikin maka. Saboda ƙarfin gudun nasa saura bai fita ku uku ba kacal ya sake samun nasarar soke su, sai ga sun ɗaiɗaice sun zama kamar ƙwayar zarra sun shige cikin ƙarƙashin ƙasa sun ɓace ɓat. Sun shige cikin ƙarƙashin ƙasa sun ɓace ɓat. Sarki Alkasim ya duro ƙasa bisa ƙafafuwansa, fuskarsa cike da kaɗuwa game da mamaki, yana dube-dube amma ko alamun tagwayen bai gani ba. Duk irin ilimin tsafin da Sarki Alkasim ke da shi bai taɓa sanin irin wannan laƙani da su Namrita suka yi ba. Nan fa ya shiga amfani da ƙarfin sihirin nasa na tsafi domin ya gano inda suke, amma sai abu ya faskara. Al'amarin da ya matuƙar fusata yi kenan. Ya juyo ya dubi Yarima yana mai daka masa harara irin wacce bai taɓa yi masa ba, har sai da Yarima ya ji ya firgita, hantar cikinsa ta kaɗa. Kawai sai Sarki Alkasim ya daka tsawa yana mai cewa, akan wani dalili ka tserar tadda rayuwar maƙiyana? Hin ka gaji ne da gani na ne ko so kake na mutu ka haye kanka raga ta? Ko da jin wannan tambaya sai nan da nan idanun Yarima suka kaɗa suka yi jawur har hawaye ya zubo masa. Kawai sai ya durƙusa bisa gwiwoyinsa biyu yana mai sunkuyar da kansa ƙasa, ya buɗe baki cikin sanyin murya ya ce, tabbas na aikata babban kuskure kuma babban laifi wanda ya zame mini abin nadama a hali yanzu. Ya kai abba na, maza ka sa takwabinka ka sare kaina, idan zubar da jini na zai sa zuciyarka ta huce daga zafin Da na aikata maka. Ko da Yarima Kamsu ya zo nan a jawabinsa, sai jikin Sarki Alkasim ya yi sanyi, bai san sa'ad da ya mayar da makamansa cikin kube ba. Sannan ya zo gaban Yarima ya kama kafaɗinsa ya tashe shi tsaye. Suka dubi juna ido da ido, sannan ya ce, ya kai ɗana, hakika ka aikata mini babban laifin da ba zan iya yafe maka ba. Ka sani cewa ba zan iya kashe ka ba a matsayinka na ɗana guda ɗaya jal tilo wanda nake ganin nake tsananin so da ƙauna fiye da komai, amma ya zama wajibi na yi maka horo bisa wannan laifi da ka aikata mini, domin ya zamo izina akan dukkan jama'ar da ke ƙarƙashina su san cewa babu wanda ya fi ƙarfin fuskantar hukuncina muddin ya aikata laifi. Tunda gashi na hukunta ɗana na cikina, za ka fuskanci horo na ɗauri a cikin rana na tsawon yini 3 ba ci ba sha. Ko da gama faɗa hakan, sai Sarki Alkasim ya juya wa Yarima baya, sannan ya fiddo wani ƙaramin ƙaho daga cikin aljihunsa ya busa. Faruwa hakan ke da wuya, sai ga shugaban dakaru Uzaila tare da dukkan yaransa da kuma hadiman sarki sun rugo da gudu zuwa cikin sansanin. Da zuwan su sai sarki ya bayar da umarnin a gyara masa tantinsa kuma a dawo da sauran abokan tafiya. Ba tare da ɓata lokaci ba aka cika wannan umarni, kuma aka sanya tsaro mai tsauri a sansanin irin na farko. Da yake sauran abokan tafiyar ba san abin da ya faru ba, sai suka yi ta mamakin abin da ya sa sarki ya sauya shawara haka nan da nan. Al'amarin jaruma Namrita da ɗan uwanta jarumi Zaihas kuwa, lokacin da suka tsira da rayuwarsu daga sharrin Sarki Alkasim, ya zama na cewa sun zama ƙwayoyin zarra sun hige cikin ƙarƙashin ƙasa, ba su bayyana a ko'ina ba sai a can cikin wani daji da ke can bayan wanda su Sarki Alkasim suke. Tazarar da ke tsakaninsu ta kai tafiyar sa'a 3. A galabaice suka baje a kan ƙasa suna numfarfashi kamar ransu zai fita. Sai da suka shafe 'yan daƙiƙu suna hutawa, sannan suka miƙe zaune a lokacin da suka dawo cikin hayyacinsu sosai. A wannan lokaci ne kowannensu ya faɗa cikin sabon kogin tunani. Ita jarumi Zaihas ba komai ne yake tunani ba face mamakin irin tsantsar jarumtakar Sarki Alkasim game da bajintarsa ta iya yaƙi. A zatansu shekaru 7 da suka shafe shi da 'yar uwarsa suna neman ilimin tsafi game da karɓar horon yaƙi a wajen jarumai kala-kala, za su samu nasarar samu damar da za su iya kai Sarki Alkasim, amma sai gashi sun kasa. Don haka lallai aikin da ke gabansu ba na wasa ba ne, dole ne su sake yin sabon hiri game da sabon tunani. Ita kuwa jaruma Namrita ba komai ta fara tunowa ba face fuskar Yarima Kamsis a lokacin da ya ceci rayuwarsu sa'ad da Sarki Alkasim ya faɗo kansu zai tsire cikinsu da makamansa. Wai shin akan wani dalili Yarima Kamsis ya ceci rayuwarmu, alhali ya san cewa mu maƙiyan mahaifinsa ne? Wani irin kallo ne ya yi mini a lokacin? Shin ya kamu da suna ne shi ya sa ya ceci rayuwata ta ɗan uwana? Amma dai ya cika sauna idan har saboda soyayya ya tseratar da rayuwar maƙiyansa. Ko da Namrita ta zo na zancenta na zuci, sai ta ajiyar zuciya ta sai ta ji zuciyarta ta buga da ƙarfi a karon farko a rayuwarta. Kawai kuma sai ta ji babu abin da take so sama da ta sami damar da za ta sake saduwa da Yarima Kamsur har su zauna su yi 'yar hira domin ta san gaskiyar abin da yake cikin ransa. Ayyana hakan ke da wuya sai hankalinta ya dugunzuma ainihin, saboda ta fahimci cewar akwai alamun ita ma ta ɗan kamu da son Yarima Kamsus. Tana cikin wannan tunani ne Zai zai dube ta yana mai katse mata hanzari ya ce, yanzu wani mataki ya kamata mu ɗauka tunda dai mun yi gumurzu da Sarki Alkasim gaba da gaba babu nasara? Ko da jin wannan tambaya sai Namrita ta kawo gauran numfashi ta ajiye, sannan ta ce, ai komai ya dagule a halin yanzu. Tabbas ba za mu iya kashe Sarki Alkasim ba a cikin wannan tafiya, dole makura har a isa can birnin Sarki Masar Anjana. Can ne kaɗai za mu iya kashe shi, kuma sai mun haɗa kai da masanin sirrinsa. Ko da jin wannan batu sai Zaha ya murtuƙe fuskarsa ya dubi Namrita cikin alamun tsananin fushi ya ce, wannan kuma wace irin magana banza kike yi haka? Kina nufin ki ce ba za mu sake jarraba sa'ar mu ba a kansa? To ki sani cewa abin da muka kasa yi a nan ba za mu iya yin sa a cikin birnin Sarki Masar Anjana ba, saboda birninsa ne birnin da ya fi ko'ina a duniya tsaro. Ke dai kawai ki gaya mini gaskiya idan kin sauya shawara ne a cikin zuciyarki, domin a fuskanki kin yaba da abin da Yarima ya yi mana. Kurajin wannan batu sai Namrita ta yi farar ta ce, ni babu wani abu da na sauya a cikin zuciyata, kuma ni Yarima Kamsus Bai burge ni ba, amma ya bani mamaki, shi yasa kaga ina kallon sa, domin ban ga dalilin da zai sa ya ceci rayuwar mu da rayuwar mu ba, alhalin ya san cewa so muke mu kashe mahaifinsa. Sa'ad da zai haza ji wannan batu sai ya murmushi ya ce, ni ma na yi mamaki, amma kuma ta wani fannin ban yi mamaki ba, tunda inda za ki iya tunowa tun muna yara lokacin da Sarki Alkasim ya kashe mahaifinmu, Yarima Kamsus ne kaɗai ya tausaya mana, har ma sai da ya zubar da hawaye. Kin ga kenan shi ya fi mahaifinsa adalci da tausayin talakawa. Wajen haka baya goyon bayan irin abubuwan da yake aikatawa. Ina miki gargaɗin cewa kada ki kuskura ki bari zuciyarki ta sami rauni akan wannan gagarumin burin da ke gabanmu na ɗaukar fansar ran mahaifinmu, domin koyaya son Yarima ya ɗarsa cikin zuciyarki to ba za mu taɓa samun nasara ba. Sa'ad da jaruma Namrita ta ji wannan batu sai jikinta ya yi sanyi. Sai jikinta ya yi sanyi ainun, ta yi shiru tana mai sunkuyar da kanta a ƙas, kuma ta yi shiru har zuwa tsawon 'yan daƙiƙu. Daga can kuma sai ta ɗago kai ta dubi Zaihas cikin murmushi ta ce, ka kwantar da hankalinka ya kai ɗan uwana, bai sani cewa babu wani mahaluki walau mutum ko aljan wanda zai sa na fasa aiwatar da wannan babbar aiki da ke gabanmu. Ko mutuwa na yi, rushi na ba zai kwanta ba a cikin kabari face ya ɗauki wannan fansa, tunda zaluntar mahaifinmu aka yi aka kashe shi ba bisa laifinsa ba, sai bisa kuskure da rashin sani. Ko da gama faɗin hakan sai zuciyar Namrita ta kare, idanunta suka ciko da ƙwalla, bata san sa'ad da ta fashe da kuka ba. Ko da ganin haka sai shi ma zai haze zuciyarsa ta kare, a don haka sai ya kamo Namrita ya rungume ta yana mai rarrahinta a lokacin da shi ma idanunsa suka ciko da ƙwalla. A can sansanin su Yarima Kamsus kuwa, lokacin da Sarki Alkasim ya shiga cikin tantinsa ya kwanta domin ya yi barci, sai ya kasa sakamakon takaici bisa ganin yadda Zaihar da Namrita suka iya guje masa, suka ɓace masa da gani. Ya neme su sama da ƙasa ya rasa. Abin da ya ɗaure masa kai kenan. Ya tambayi kansa a cikin zuciyarsa ya ce, yanzu kenan akwai kalar sihirin da bani da shi a cikin wannan duniya, alhalin ina ganin cewa babu wani boka wanda ya fi ni ilimin tsafi, ko kuwa wannan bacewa da su Namrita suka yi ba da sihirin tsafi ba ne? Ai kuwa idan haka ne yanzu za a iya samun wanda ya fi ni ƙarfin sihirin tsafi a nan cikin duniyar mu ta bil'adama. A yau idan muka isa birnin Sarki Masarar Anjana zan iya jin kunya ko kuma na raina kaina. Haka dai Sarki Alkasim ya ci gaba da wannan tunani da zulumi. Daga ƙarshe sai kawai ya manta da komai, ya kwanciyarsa ya ja mayafi ya lulluɓe jikinsa sakamakon sanyin da ake busawa. Lokacin da gari ya waye sai aka kawo wa Sarki Alkasim abincin buɗe bakinsa. Maimakon ya zauna ya ci abincin sai ya fito daga cikin tantin nasa da sauri a fusace ya ƙwala wa shugaban dakaru Uzaila kira. Nan da nan sai ga Uzaila ya iso da gudu. Da zuwansa sai zube a ƙasa gaban sarki ya kwashi gaisuwa. Sannan ya ce, ya shugabana, me kake da buƙata? Ko da jin wannan tambaya sai sarki ya dubi Uzaila a fusace ya ce, maza ka ɗebo dakaru ku je tantin Yarima, ku kamo shi da ƙarfin tsiya ku kai shi tsakiyar sansanin nan, ku ɗaure shi a jikin dirka yadda rana za ta ƙare a kansa, kuma duk wanda ya ba shi ruwa maƙuruwa ɗaya ko abinci kwatankwacin ƙwaya guda, ni da kaina zan sa takobi na na sare shi. Wajen wannan umarni sai mamaki ya turnuƙe Uzaila da dukkan dakarun da ke kusa da shi, amma sai Uzaila ya miƙe tsaye da sauri yana mai cewa, an gama shugabana. Nan take Uzaila ya zaɓo ƙarti shida majiya ƙarfi daga cikin yaransa suka durfafi tantin Yarima. Kash mai sauraro, a nan zan dakata don jin ƙarashin wannan labari. Ni ne naku Bashir Abdulaziz Bulangu, mu haɗa littafin Mutum da Aljan kashi na gaba. Na gode.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.